Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Domin shirin fafata wannan yaƙi na hannu. Sarki garkuwar Cindo. Zazu. Gobe ne fa. Za a yi ta ƙare.
Idan Allah ya kai mu gobe, na ɗan bakude da shi da ɗan gosha wanda aka sa a nan jihar Katsina. Wannan dambe wanda duniya take son gani tsakanin garkuwar Cindo da shi da Zazu, gobe ne za a maimaita shi. Wanda kuma akwai dambe tsakanin Bahagon 'yan sanda da shi da garkuwar Dutse. Sannan akwai dambe tsakanin Autan Sani Gidan Kande da Dogon Dage. Akwai dambe da Musulun Shagon Digiri da Bahagon 'yan sanda. Akwai dambe da Sabon Gundumi da Umar Shagon ba ta zai ba. Aljanin Bahagon Sama'ila, Dogon Bagaye. Ali Tuwa Tunde. Insha Allah kar ka bari a baka labarin nan. Ta garkuwar Cindo shi ne zazzafan dambe wanda za a buga gobe na a zo a balla ɗan bunsuru ya gane uwarsa. Kuma ga sarki na cin alwashi ya ce ya rage da Allah fa sai shi ba ta kwana. Shi ma Zazu ya ce ina wallahi kan ba da gatari da wata. Zazu da shi da garkuwar Cindo kuma idan Allah ya kai mu, kar ka bari a baka labarin wannan dambe wanda ya ke harma Darakta na wannan hukuma, injiniya kamar Masanawa, injiniya mai gidanmu wanda an kawo shi a wannan hukuma.
Mai gidanmu ba.
Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce zuwa gyara hukumar nan, kuma ya ce dambe wasan shi ne kuma wanda yake ra'ayi. Sannan akwai babban wasa wanda ya ce zai kawo jihar Katsina na NGO. Sannan ya ce da daddare ba za mu ƙara bayan gidan mu wahala ba, za a samu da sola ta zagaye mana gidan damben mu, sola guda 16 a wannan gidan dambe.
Muna godiya, muna godiya.
Ya ce nan gaba kaɗan ma so a fara da makarfe 9 na dare.
Muna godiya mai girma kwamishina.
Injiniya Kabir Masanawa, Allah saka mai da alheri, da shi da mai girma kwamishina na watsa labarai da Tabala Salisu Zango da suke ba mu gudunmuwa da sauran jami'ai na gidan nan, Allah saka masa da alheri.
Muna godiya.
Ranar Litinin idan ba guda 10 za mu yi da mataimakin gwamnan jihar Katsina da kwamishinan na information da kwamishinan na wasanni za su zo wannan gida domin inganta wannan wasa. Ubangiji Allah shi mu lafiya daga gobe har zuwa ranar Monday, kar ka bari a baka labari. To shi kenan, an baka tundo, an baka tundo. Yawa, in ma kana son David Mark dan ubanka a baka David Mark bakin dai ba ga dan nan kai Umaru. Sannan ranar Litinin idan Allah ya kai mu, wallahi duk wanda bai buga dan ba jirgi ya bashi tasha. Za mu kalama mai girma darakta Injiniya Kabir Masanawa da shi da tawagar shi da makarraban shi da mataimakin gwamna da kwamishinoni na mai girma gwamnan jihar Katsina. Za a yi damba guda 10 wanda kowa ya damban nan yana da abin da zai samu. Ta ga damban. To ga damban nan, bura uba tun da ya ce a fara tun yau. Musa, an ba ƙaryar banza kake ba. La ilaha illallah. Kai Umar, ba haka ake damban nan ba. Autan shirya, ala ya ka shirya. Bura uban nan kai, kaga wuyan duniya sakago ya ta hutu. La ilaha illallah. Idan Allah ya kai mu yau cikin daren nan, su ba tabara za su sauka. Sannan dambe yana iya kamawa ko da wanda wa musulun da kai da shamaki gobe na da sai ya faɗi gabana, amma an ce wai ya ƙaru wulaƙanci na ɗan digiri ta dogon dage da kai da iya ni kuɗin shiga ₦1,000 ne. Sannan kuma a yi wa masu ajo kara ta waya aka yi, waya aka yi na Isa Rasha gyara Badaru samu alaye sai da tafsir mu raba su in ba za su buga ba mu je wani dambe mana. Ta ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Ya ce a biya, ya ce a biya. Gaishe ka ɗan kake kenan. Za a yi, za a yi. Wai ya ni shawara yake ko tsoro? Wallahi in kana bugawa ka buga. Har ciyaman ɗin ku na jamawa na Makwa yana gidan na sarki, ciyaman na jamawa na Makwa yana gidan nan, amma a to sani ga kuɗi ba za ka ansa ba. Wallahi akwai baki daga Makwa sun zo kallon dambe da ciyaman na jamawa na Makwa. Wala uban nan kai, na ce ina Orogi, ya ce Orogi yana nan, ciyaman na Ƙahira Orogi. Bura uban nan sarki ya ce ya sa Alhaji Abdullahi Babba na Ahmad Aliyu Makera, kuma ya san ciyaman Orogi, ya san Muhammad Makwa. Kai, wannan dambe wa shawara ake ko tsoro? Da Allah sama ni shara sa salatin samarin isa Rasha da alayen dambe samarin isa Rasha ya dubu ne. Kula uban nan kai, mai tsoro ya faɗi bai baya gwaninta. Wallahi mai san hari, mai san kisa, hari ya ka kaiwa doki wurin hari ya ka mutuwa. Kula uban nan aikin ake. Ina ciya man na jama'a na Makwa, gaishe ka Umaru, gaishe ka Umaru, ko ta wani ko ta bula uban nan kai, gaishe ka dan kasa auci, gaishe ka dan kasa auci, gaishe ka dan kasa auci. Bula uban nan kai, rigima mai kada turan wando ta zama yahi. Faɗi Umaru, faɗi Umaru. La ilaha illallah. Ba zare, ba zare, ba zare, ba zare, ba zare.
Na Alhaji Salata na na Alhaji Ibrahim dubu dubu na gode. Dodo Bille ba sai kankana da ba. Na gode ma ba Ali.
Ban farko da Sabon Gundumi ya taka a garin Katsina Dukko da shi da Alaye mai ba da lamunin bugu na Alaye. Bara mu gani Musulun ya ce zai ba da lamunin ko ba zai ba da ba. Ya ce yau sanyi ake ba lamuni, amma Gundumi ya ce da Allah a taimaka ba shi lamunin nan. An ba shi zai karɓa. Alaye ya ja da baya. An tafi ya ce 18 ɓangaren yankin kudu maɗa.
Hai Alaye.
Alaye ya take ne. A'a.
Ga shekalin Isa Rasha.
Alƙalin wasa ya ce wallahi da ake ba hannu ba ruwansa a cikin damba ne. Wallahi ba da ce da an narka ba hannu a yaye. Ba abin da zai ce sai a je a zagaya. Sabon Gundumi dama ce da zai nuna kansa a jihar Katsina.
Ha!
Ga nan an farmake shi amma ya ja da baya.
Kuna ke kallo.
Ga nan nan dai. Alaye daga ɓangaren yankin kudu. Sabon Gundumi ya ce ina ba wani abu su a yi da bashi. Har yanzu dai minti 1 da sakan 17 ba wanda ya ce wani abu.
Ba su gama ba.
Alaye daga kudu,
Amma ga wayar can
Alaye
Sabon
ana bidiyon ai.
ya take ne?
Gundumi daga Gurmada.
Ga wayar can ana bidiyo da ita.
Ya take ne Alaye? Ya take ne? A shi gida da kudu ya ce ba haka ake damban ba.
Sabon Gundumi na Karima.
Ba haka ya kamata ya kasance ba. To ba. Wallahi dai kamar wasan yara. Ya ya ya. Amma fa abin ya canza.
Sabon Gundumi kake ba ka so a idan badan uwar ana.
Ga damban nan. Sabon Gundumi ya dama.
A biyan kallo, a biyan kallo.
A wannan rana ta Juma'a. Sabon Gundumi ya take ne da zai wuce ta gaban kyamara amma ya fasa. Ga nan.
Yau ta lahiya.
Kai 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 kai. A'a. A tsaya buga.
Gana ana haɗo a haɗu.
In ji alƙalin wasa. Aminu ya ce yana kalla ya san wanda ba ya son a yi damban. To ya yadda a biya su.
A yi na rago da rago.
Ya fa yadda a biya su. Sabon Gundumi ya ce ya yi ma a biya su yake da buƙata.
A haɗu. Kada wanda ya tsaya.
Gashi nan an rugo. Hayya! Kai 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 kai. Wallahi in dai ana haka.
Ga dan nan, ga dan nan ana yi ko ni ba gani.
Wani abu zai faru. Kai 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 kai.
Ko ni ba iya aiki rage wahala sai ya aikin garaje.
Kai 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 kai.
Yawa.
To Allah ya ce bari za a yi.
Ga dan nan ana yi, ga dan nan.
Bai san abin haka yake ba.
Iya aiki rage wahala.
Yawwa ya mallaka shi. Amma ina? Kai kai.
Ehe. Siyama Alhaji Aminu.
Kai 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 kai. Ya so ya hau kai.
Yawa.
Amma Sabon Gundumin ya ƙi yadda.
Yawa, ka ji aiki. To ƙara sa ma jiniya.
Kai.
Aha, ka ji aiki.
Ga nan ana biyan nasu.
To ga nan nan.
Ga nan ana biyan nasu ne.
Ga nan nan. Ko ni ba gani. Eh.
Allah ya riƙe.
Ga nan nan ko ni ba gani.
Ga shekar.
Kuna gidan damban Obin Tiyata, jihar Katsina, garin gwamna duk kwaraɗa gwamnan
A'a. Wani na bakwas.